Adawar jihar Katsina dama Mustapha Inuwa ne. A 2023 da aka yi zaɓe da ya bar jam'iyya, an yi zaɓe da 20 a 2019 da PDP ba su ci kujera ko ɗaya ba. Amma 2023 da ya koma jam'iyyar PDP sun samu kujerun 'yan majalisar tarayya. So wa'annan kujerun muna iya cewa influence ne na Malam Mustapha Muhammad Inuwa. To dawo shi jam'iyyar APC, ina mai tabbatar maka jam'iyyar adawa ma a Katsina State babu ita. Koma ta ka tana yaji, amma ba yana nihin kumbata ba. So Mustapha dama da ya tafi muna kyautar zai dawo saboda gurin shi al'ummar jihar Katsina. To kuma gurin shi guri ɗaya ne da na Malam Dikko Umar Radda. Shi dama ɗan jam'iyyar APC ne, shi ne ciyaman ɗinta na farko da shi aka yi struggle tun 2014 wurin gina ta har ya zama shugaban jam'iyya, ya zo sakataren gwamnati shekara 7 cikinta, yanzu kuma ya dawo. So dawo shi ba ƙaramin alkhairi ba ne ga jam'iyyar APC da ma jihar Katsina baki ɗaya.
Amma misali, akwai wata gudunmawa da kuke ganin zai iya ba APC a 2027?
Kwarai da gaske. To ai in ka ɗauki adawar jihar Katsina dama Mustapha Inuwa ne. A 2023 da aka yi zaɓe da ya bar jam'iyya, an yi zaɓe da 20 a 2019 da PDP ba su ci kujera ko ɗaya ba. Amma 2023 da ya koma jam'iyyar PDP sun samu kujerun 'yan majalisar tarayya. So wa'annan kujerun muna iya cewa influence ne na Malam Mustapha Muhammad Inuwa. To dawo shi jam'iyyar APC, ina mai tabbatar maka jam'iyyar adawa ma a Katsina State babu ita. Domin kafin ya dawo jam'iyyar APC, in ka shigo cikin garin Katsina da kaga ana taro na al'umma na jam'iyyun adawa, za ka samu cewa Mustapha Inuwa ne shi ke da ido wurin al'umma, shi ke tara mutane, shi ake gani, shi ke zanna Katsina, shi ke hulɗa da jama'a. To kuma abin da ya ƙara tabbatar mu da dama Mustapha Inuwa ba muna kyautar insha Allah zai dawo gidan shi na farko, saboda 'yan takarkarin da jam'iyyar APC ta tsaida, duk mutumin da ke kishin jihar Katsina, duk mutumin da ke son ci gaban jihar Katsina, to ba za ka iya haɗa su da ɗan takararmu na gwamna Malam Dikko Umar Radda ba. Kama ga tun daga ayyukan da yake na raya ƙasa, ayyukan farfaɗo da tattalin arziki, ko ƙoƙarin da yake kan harkar tsaro da sauransu, muna da tabbaci dama Malam Mustapha Inuwa Allah zai dawo da shi gidan shi na farko domin ya kama ma al'ummar jihar Katsina samu ci gaban da suke da buƙata.
Amma wasu daga cikin yaran ku kafin ya dawo wannan jam'iyya taku ta APC an ga suna rubuce-rubuce suna magana cewa kamar ma bai da wani amfani, yanzu kuma kun dawo kuna cewa yana da amfani, kun yi amai kun lashe kenan?
A'a, to ai ni na taɓa ce maka dama bai da amfani.
A wasu 'ya'yan jam'iyyar APC ne.
A to ra'ayinsu ne, siyasa ce, kowa yana da damar da zai faɗi abin da ya fahimta da, amma ni ina gaya maka reality ne. Mutumin nan shine shugaban jam'iyyar APC na farko a jihar Katsina. Mutumin nan shine sakataren gwamnati na tsawon shekara 7 mulkin Aminu Bello Masari. Kuma mutumin nan ba ka iya kallon shi ka ce bai da amfani ko bai da tasiri. Kuma Malam Mustapha Inuwa iyakar fahimtar mu da shi yana ƙoƙarin yadda za a ceci al'umma ne. To kaga idan mutum ya yi hushi ya tahi, ana mu ɗan adam uzuri. Bari in baka misali, ko mata ka ai tana yaji, amma ba yana nihin kumbata ba. So Mustapha dama da ya tahi muna kyautar zai dawo saboda gurin shi al'ummar jihar Katsina. To kuma gurin shi guri ɗaya ne da na Malam Dikko Umar Radda. Saboda haka zai dawo ya taimaki Dikko Radda, zai dawo ya taimaki Ahmad Bola Tinubu, zai dawo ya taimaki dukkanin 'yan jam'iyyar da APC ta tsaida. Wani ko duk abin da zai faɗi wannan ra'ayin shi ne, demokuraɗiyya ne, kowa yana dama ya faɗi abin da ya fahimta.
Sai dai masu azancin magana na cewa kamar bata nuna ba ta yi shuɗi, kuna ganin kamar kun sare ƙafafun adawa a jihar Katsina, amma kuma wasu na ganin cewa kamar jam'iyyar APC ɗin kuma tana da matsala, kamar ta rabu gida biyu ne ko uku. Me za ka ce?
To ai yanzu kake ban labari. Ni dai abin da sani, Katsina jam'iyyar APC ɗaya ake.
Akwai masu zargin cewa kamar watakila ɓangaren Malam Dikko daban, akwai ɓangaren Malam Ibrahim Masari daban.
Kai jani. To bari in ɗan baka wani ɗan tarihi. Ina son ka sani alaƙar Malam Dikko Radda da alaƙar Ibrahim Masari, ban yi zaton akwai wani ɗan adam da zai iya shiga tsakanin su ya tasiri ba. Shekara 15 da ta wuce na san in Malam Dikko Radda ya je gidan Ibrahim Masari, ɗakin shi yake zuwa inda yake kwance ya tako shi. Idan Ibrahim Masari ya je gidan Dikko Radda, ɗakin shi yake zuwa ya tada shi. Sannan tun da aka fara wannan hidimar siyasai da Malam Dikko Radda da Ibrahim Masari, dukkaninsu abu guda suke yi, kuma dukkaninsu babu mai neman kujerar guda. Wannan mukami ne aka bashi na mai ba shugaban ƙasa shawara, wanda kuma duk abubuwan da yake yi a jihar Katsina don ya taimaki gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ne, ya kuma taimaki mai girma Ahmad Bola Tinubu. Saboda haka idan mutane suna son su creating wani avenue don su samu shiga, suna iya maganganun da suke, amma dai ina mai tabbatar maka ba ka iya kallon Malam Dikko Umar Radda da minti ɗaya ka ce mashi suna da wata matsala da shi da Ibrahim Masari.
Kawai dai abin da wasu ke zargi shine kamar idan shi Malam Ibrahim Masari ya kira taro, ba a ganin jami'an gwamnatin Malam Dikko.
A'a, wannan ai shi taro yanzu ba ka zo gidana ba yanzu muke magana da kai, ai kaga na gana da mutane, akwai jami'in gwamnati, ni kaɗai ne ka iske ka san sauran mutanen ba. So idan mutum ya zo, ita jam'iyya yadda take, ai kowane mutum yana ba da gudunmuwar shi ne.
Don yadda jam'iyya za ta yi nasara. Malam Ibrahim Masari in zai zo Katsina sau 1000, hidimar da ke kawo shi hidimar Ahmad Bola Tinubu ce da hidimar Dikko Radda. Kuma kowa ya sani ita jam'iyyar, tsarin jam'iyyar APC, shugaba a jiha shine mai girma gwamna. To kenan duk wani mutumin da zai zo tare mutane ya ce su jam'iyyar APC, mai girma gwamna ya taimaka. Balle kuma ina gaya ma alaƙar Ibrahim Masari da alaƙar Dikko Radda, Allah kawai san tsakaninsu.
Amma wasu na cewa wataƙila ku 'yan APC dama kun saba cika baki, kun san cewa can gurin akwai matsala, amma sai ku ta tattarewa kuna cewa ba matsala ba ce.
To ai kai yanzu hidimin matsalai mana an ganta. Na dai gaya maka aminan juna ne, sun daɗe tare, sun yi mu'amala tare, iyalansu sun san suna mu'amala da juna. Malam Dikko Radda yana mu'amala da Ibrahim Masari a matsayin ta ɗan uwa ko amini, ba ma a matsayin aboki na siyasa ba. Malam Ibrahim Masari yana tun daga day one da Malam Dikko Radda ya tura neman takarar gwamnan nan, tare da Ibrahim Masari ake yin shi har zuwa yau. Amma dai jam'iyyar APC ɗaya ce ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Katsina da kuma mutane da dama waɗanda ke ba da gudunmuwa don jam'iyyar ta nasara, ciki har da mai bayarwa gwamnati shugaban ƙasa shawara, Malam Ibrahim Masari, da sauran manya-manyan mutane a jihar nan, ga nan irin su Ali Dahiru Mangal da suna ba da tasu gudunmuwa, irin su Ibrahim Shehu Shema, irin su former gwamna Aminu Bello Masari, da dukkanin mutanen da suke kishin jihar Katsina, suke kishin Najeriya. Za ka ga cewa kowa na zawa yana ba jam'iyyar gudunmuwa domin a yi nasara. To amma duk in an yi nasarar ƙarshe, ai Malam Dikko Umar Radda shine ya nasara, domin shine jagora a jihar Katsina, shine jagoran gwamnati, shi kuma ne jagoran al'umma, shi kuma ne jagoran jam'iyyar APC na jihar Katsina. Saboda haka wannan bai kamata ku kalle shi a matsayin wata matsala ba, ko kuma a creating ɗin shi a matsayin abin da bai kamata ba ko abin da ba za a yi magana kai ne.
DW Hausa, Hausa, Hausa.